An fara caccakar gwamnatin Abba Kabir Yusuf.
A manya-manyan ayyuka guda 15 su ne waɗanda suka fi jan hankali a cikin sanarwar da kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin Kano, Baba Halilu Dantiye, ya fitar a sanyin safiyar yau. Ayyukan dai za su laƙume kuɗi da ya kai naira miliyan 40,000, wato biliyan 40. Ayyukan da tuni al'umma suka fara korafin cewa an tare su a ƙwaryar birnin Kano, wato an manta da yankunan karkara. Daga cikin ayyukan akwai gadar sama da za a yi a Ɗan Agundi da za ta laƙume kusan biliyan 16, sai gadar sama a Tal'udu da za ta laƙume sama da biliyan 14. Za a shimfiɗa sabon titi da kuma gina magudanar ruwa a hanyar Jakara zuwa kududdufin kwarin Gogau, wanda zai laƙume sama da biliyan 3. Za kuma a shimfiɗa sabon titi a Ƙofar Waika zuwa unguwar Dabai zuwa 'Yan Kuji da zai ci kuɗi sama da biliyan 1.5. Har wa yau za a samar da sabon titi a unguwa uku 'Yan Awaki zuwa Limawa kan kuɗi sama da biliyan 1 da miliyan 300. Za kuma a kammala aikin titi da ke Kanye zuwa Kabo kan kusan naira biliyan 1. Za kuma a kammala samar da sabon titi a Ƙofar Dawanau zuwa Ɗan Dishi zuwa Kwanar Madugu da zai laƙume kusan biliyan 1. Har wa yau gwamnatin Kanan ta ce za ta samar da gadojin sama da mutane za su na tsallakawa a sassan titunan Kano, wanda za su laƙume kuɗi da ya tasamma miliyan 500. Za kuma a sabunta dukkanin fitilun kan titi da ke ƙwaryar birni da kewaye da za su ja kuɗi da ya haura miliyan 400. Har wa yau za a baiwa 'yan kwangila cikon kuɗi domin kammala hanyar kwanar Kwankwaso da za su karɓi kuɗin da ya kai sama da miliyan 200. Za kuma a gyara makarantar kula da tarbiyya da ke Kiru, wadda adadin kuɗin da aka ware mata ya haura miliyan 100. Har wa yau gwamnatin Kanan ta ware miliyan 53 domin sayo magunguna a asibitocin Kano da nufin kula da marasa lafiya kyauta da kuma al'ummar da suka fuskanci haɗari domin ba su kulawar gaggawa. Za kuma a zuba kayan aiki da magunguna a asibitin Hasiya Bayero da kuɗinsa ya kai sama da miliyan 40. Annobar diphtheria da ta hallaka sama da mutum 500 a Kano, gwamnatin ta ware mata miliyan 37 domin dai samar da allurorin rigakafi. Za kuma a gyara babban ɗakin karatu a kwalejin shari'a ta Aminu Kano wanda ya ƙone da aka ware kuɗi sama da miliyan 56. Dukkanin waɗannan ayyuka tuni majalisar zartarwa ta Kano ta amince da su. Bayan wallafa wannan ayyuka da muka yi a shafinmu na Facebook, galibin al'umma dai na yabawa bisa yadda gwamnatin Kano ta ware biliyan 40 domin manya-manyan ayyukan. To sai dai galibin gwamnatoci na ware tarin makudan kuɗaɗe domin zuba ayyuka a ƙwaryar birni tare da yin watsi da yankunan karkara wanda suke da tarin al'umma. Sha'anin noma da batun ilimi da kiwon lafiya na cikin tasko a galibin ƙananan hukumomin da ke wajen birnin Kano. To amma duk da wannan tarin matsaloli da al'umma karkara ke ciki, mafiya yawan lokuta kasafin kuɗi da gwamnatoci ke warewa na yin watsi da matsalolin al'umma ta karkara, abin da jama'a suke ci gaba da kokawa tun bayan da gwamnatin Kanan ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta tabbatar da amincewa da kashe naira biliyan 40 na ayyukan raya ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arziki.